Barkanmu da warhaka. Barkanmu sake kasancewa da Mani Science School cikin sabon wani darasi. Wannan darasi za mu yi magana ne akan pronoun. A darussanmu da muka yi a baya mun yi magana akan noun, yau kuma za mu yi magana ne akan pronoun. Idan aka ce pronoun, wasu kalamai ne a cikin jimla waɗanda suke aiki wurin wakiltan a noun. Misali, idan na ce Audu a matsayin suna. Misali Audu, sai mu ce goes, za mu ce Audu goes to school. Audu goes to school, ma'ana Audu na zuwa makaranta. Wannan simple present simple tense ne. So ina iya zuwa in canza Audu da cewa he, sai in ce goes to school. Ma'ana wannan kalma ta he yanzu ya sauya ko kuma ya yi aiki maimakon Audu. To a nan sunan Audu noun ne, he ɗin nan kuma pronoun ne. Don haka zan iya cewa pronouns, a ina zana ce sai in sa nan in ce pronouns ko kuma ce pronoun. Shi wannan pronoun ashe kalamai ne da sukan iya aiki maimakon shi wannan noun ɗin ma da kansa. To don haka ɗan gabatarwar da muka samu yadda shi pronoun ke aiki, za mu iya ganewa ashe kalmar I na aiki a matsayin pronoun, sannan you na aiki a matsayin pronoun, sannan he na aiki a matsayin pronoun, haka she, we da kuma they. Sannan akwai ƙarin it a ƙarshe. Waɗannan duka suna aiki a matsayin pronoun. Idan muka ce pronoun, za mu gane ashe duk wasu kalamai da suke nufin mutum a cikin jimla ko wani abu duka suna aikin a matsayin pronoun. Misali, zo in ce maka Audu yana tafiya kamar da ne a baya, ko kuma in ce yana tafiya. Na ɓoye sunansa sai na ce yana tafiya. Wani lokacin muna amfani da pronoun idan lokacin da ba mu san sunan abun ko kuma wanda yake yin wannan aiki ba. So kada mu manta, shi wannan pronoun ɗin kala-kala ne. Idan muka ɗauki wannan kala ɗin da muka ce waɗanda suke nufin mutum kamar I, you, he, she, we da they da ke nufin mutane, mukan iya zuwa mu ɗauke su ta yanayi daban-daban. A darussan da muka yi a baya mun yi magana akan subject da kuma object, ko kuma muka ce objective case da kuma subjective case na kalamai daban-daban waɗanda suka kasance pronoun irin wannan. Idan ba manta ba, muka ce I yana matsayin me, sannan muka ce you yana matsayin you ɗin baya canzawa, sannan he yana matsayin he ɗin shi ma baya, okay sorry, yana matsayin him, sannan she a matsayin her, sannan we a matsayin us, sannan they a matsayin them, sannan na ƙarshe it baya canzawa, yana nan a matsayin shi na it. Waɗannan ma'ana idan na ce I ina nufin ni, haka idan na ce me shi ma ina nufin ni, amma bambancin shi ne idan zan yi magana a farkon magana nake so in sa furucin ni, zan yi amfani ne da I. Misali, ina so in ce ni ina zuwa makaranta, zan yi amfani ne da I. Amma idan ina so in ce makaranta aka kai ni, to wannan zan yi amfani ne da ni. Me dalili shine wurin cewa ina zuwa makaranta na aiki da ina, cewa ina na nufin ni. Haka kuma idan na ce makaranta aka kai ni, ni da na ƙarasa da shi a wannan jimla, ni ɗin nan ma na nufin ni ɗin har yanzu. Amma inda na sa kalmar ni ya bambanta da inda na sa kalmar, sun bambanta da inda na sa kalmar ina. Don haka waɗannan su ne bambanci tsakanin subjective da kuma objective case. Mun yi bayani dalla-dalla a darasinmu, a darasi da muka sa masa suna Subject and object. Idan kana da buƙata, ka kan iya dubawa. So yanzu mun ɗan samu gabatarwa, mun samu ƙarin gabatarwa akan menene pronoun. So abin da ya rage mana shine mu fahimci kashi-kashi da ake da shi na pronoun. A kashi na farko da muka yi a pronoun, misali muka ɗauki wannan pronoun, mu ce wannan shine pronoun, sai mu ce to kashi-kashi nawa ne pronoun ake da su? Na farko muna da personal pronoun. Idan aka ce personal, ana nufin abun da ya zama na mutum, ko kuma in ce abun da ya zama kai da kai. Personal pronoun, abun da ya zama na ana magana akan ɗan adam. Waɗannan abubuwan da muka ta ba da misali a kai ko kuma muka amfani da su gurin gabatarwa su ne personal pronoun. Duk inda kake so kai magana akan personal pronoun, za ka ɗauko waɗannan ne kai magana a kai. So waɗannan su ne personal pronouns. Muna da I, you har zuwa it ɗin nan, duka suna matsayin personal pronoun. To ashe yanzu ɗaya daga cikin types na pronoun, muna da personal pronoun. Na biyu za mu nemo abu da ya kama da na gaba shine misali wannan muna da personal pronoun, mu ce muna da personal pronoun. So bayan personal pronoun muna da wani pronoun da ake ce mishi possessive pronoun. Possessive pronoun. Possessive pronoun, pronouns ne da suke aiki wurin nuna fa wannan abu mallakin wani ne. Daga cikinsu za mu misali da wannan. Idan I kake so ka nuna naka ne, ko kuma mu ba da musu wuri mai kyau, mu ce nan possessive pronoun. Possessive. Idan muna magana akan I, muna nufin nawa. I na ni, sorry, ina ce I ina nufin nawa. Ina ce I ina nufin ni. Idan ina so in ce nawa, misali bari in ɗauki in ce possessive pronoun, possessive pronoun haka, sai in ce ina so in yi amfani da I. Idan na ce I ina nufin nawa. Idan ina so in ce I yana nufin ni. Idan ina so in ce nawa, sai in ce mine. You yana nufin kai. Idan ina so in ce naka, sai in ce yours, sai in ce your, naka, sorry. Haka zan iya zuwa in ce he a matsayin shi, sai in ce his a matsayin kuma nashi. Sai in zo in ce she a matsayin ita. Idan na ce she ina nufin ita. Idan ina so in ce nata, sai in ce her. Haka kuma zan zo in ce they a matsayin su. Ina so in ce nasu, sai in ce theirs, sai in ce their, sai in yi haka, their shine nasu. Sannan kuma ina da we da ke nufin mu. Idan ina so in ce namu, sai in ce our. Wannan shine it. Idan ina so in ce nashi, sai in ce it, zan ce its haka, ma'ana nashi. So waɗannan asalin pronoun personal pronoun ne, ma'ana su ne a nan kenan, su ne a wannan wuri. Wannan kuma su ne ake gaya musu possessive pronoun. So yanzu muna da pronoun kashi biyu: muna da personal, sannan muna da possessive pronoun. So yanzu za mu je gaba, za mu yi reflexive pronoun. Reflexive pronoun, reflexive pronoun, reflexive pronoun shi kuma pronoun ne da ake amfani da su waɗannan pronouns ɗin, amma za mu nuna misali personal pronoun ne. Daga cikin personal pronoun ne muka nemo possessive pronoun, ma'ana pronoun daga personal pronoun muka nemo possessive pronoun. To yanzu ko za mu dubi daga cikin personal pronoun sai mu samo reflexive pronoun. So bari mu dubi reflexive pronoun. Reflexive pronoun su ne kamar haka. Misali a ce mu ce reflexive Reflexive pronoun. Reflexive pronoun yadda suke shine, idan I yana nufin ni, I personal pronoun ne, reflexive zai zama myself, myself. Idan you yana nufin kai, so za mu iya cewa yourself, kai da kanka. Sannan idan we yana nufin mu, za mu iya cewa our self. Idan they yana nufin su, za mu iya cewa their, okay, sorry, themselves. Za mu ce themselves. Waɗannan su ne da possessive pronoun. To suna nan da yawa a rubuce, za mu tura muku rubutun idan kana cikin group namu na WhatsApp. Za mu tura muka su a haɗe, so sai ka kwafe su. Na gaba shine interrogative pronoun. Interrogative pronoun su ne waɗannan pronouns da muke amfani da su wurin yin tambaya. Ma'ana bari mu ce interrogative, ma'ana wanda yake amfani wurin yin tambaya. So interrogative pronouns, pronouns ne da suke taimaka mana wurin yin tambaya. Su ne kamar a ce, na farko a ce who, ma'anan waye. Sannan akwai what, wanne. Sannan akwai which, what, me. Sannan akwai which, wanne. Waɗannan su ne interrogative pronouns. Za mu tura muku duka list nasu idan kuna cikin darussanmu na WhatsApp. Fatan mun ɗan fahimci wani abu a cikin wannan darasi. A darussanmu na gaba za mu yi muku comprehensive lesson, ma'ana lesson da ya riƙe da ya tattaɓa wannan ɓangarorin pronouns ɗin nan da yawa. Akwai ƙari kaɗan, duka za mu haɗa sai mu yi muku su a cikin comprehensive lesson. Wannan kusan in ce gabatarwa ne akan menene pronouns. Don mutum yana da matuƙar muhimmanci ka ɗan samu gabatarwa kafin ka zo ka shiga asalin lesson ɗin. Mun gode sosai. Har kullum Mani Science School muna masu yi muku fatan alkhairi.